إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Shugabanni na wannan mazauni mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin wanda ya tara mu a nan baki ɗaya, Alhaji Muhammad Tayyib Ibrahim, da hususan shurafa'u jikokin ma'aiki da suke wannan mazauni, da manya-manyan hamalatu kitabillahi, makarantar Alƙur'ani, da manya-manyan hadimai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fagage daban-daban, da dukkan 'yan uwa mahalarta wannan taro, taron da babu irinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da aka ce za mu yi shine wato wannan kasida ta Shehu Ibrahim wadda aka fi saninta da Abarku. Abarku ɗin nan wani abu ne na hususiya da Allah ya yi wa manzon Allah wanda bai yi wa wani halitta ba gabaki ɗaya, shine cewar duk cikin halitta Allah babu wani wanda ake karanta siffar jikinsa sai manzon Allah. Kowaye mutum, iyakacin abin da za a karanta a gurinka, a karanta ɗabi'unka, ayyukan da kai na kirki, a wato amma ba ruwanmu da yaya gashin kanka yake, ko bakinka, ko haƙoranka, ko idanunka, ko sawunka, ko hannayenka, ko babu ruwanmu da wannan, duk yanda kake oho. Dan Allah baya duban wannan daga gare ka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Amma banda manzon Allah, shi kam Allah yana duban wa'annan ɗin a tare da shi, saboda shi baki ɗayansa kudusi. Shi yasa wato kaga cewar a wurare daban-daban Ubangiji yake ambatan gaɓoɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani. To don hakan nan ita wannan wani babi ne guda a cikin musulunci wanda wato ya zo a cikin dukkan littattafai na musulunci tun daga sanda aka fara tasnifi a cikin musulunci, ake ware masa babi akan siffar jikin manzon Allah. Domin saboda shi wannan jiki ne na wani wanda yake wato wajibinka ne ka san shi. Idan baka san cewa fari ba ne manzon Allah, ka halaka. To ka ga akwai wanda yake da wannan mukamin? Idan baka san cewar shi ba dogo ba ne, ba kuma gajeren mutum ba ne, imanin ka bai ba. Saboda haka dole sai an karanta wa mutane siffar jikin manzon Allah. Shine suke cewa wato fannin shama'il, shama'il Rasulillahi. Wannan wani fanni daga cikinsa, abin da ya shafi wato zatin jikin manzon Allah da bashariyarsa. Yana son abinci iri kaza, yana tafiya iri kaza, yana irin wannan. To shi ake cewa shama'il Rasulillahi, wanda kusan in ce aka fara samun wannan daga wurinsa ita ce Atikatu bintu Khalid al-Khuzaiya, wadda ake ce mata Ummu Ma'abadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito hijira, abin da ya faru ya faru, ya je wajen wato ya biyo ta ƙauyen da suke. Saboda haka nan buƙata ta guziri na abinci, saboda yana tare da tawaga, ba shi kaɗai ba ne a cikin hijira. Akwai Amir bin, akwai Sayyidina Abubakar Siddiqu, akwai Amir bin Fuhaira, yaron Abubakar Siddiqu ne, bawansa ne. Sannan akwai Abdullahi bin Urayq bin Laifi. A cikin wannan hali, wato tafiya ce shigen irin tafiyar da Annabi Musa ya yi daga Masar zuwa Madiyana, a cikin hali na tsananin buƙata, hali na tsananin tsoro. To shi yasa to amma shi manzo Allah yana da wata hususiya, wato bayan da za a yi wani tsanani ya nuna asalin, ya nuna alamunsa a jikin annabi. Ka ga cewar ko ana cikin buƙatar abinci ko kishi ko wani aka gani a jikin manzo Allah, ba a ganin wannan a tare da ma'aiki.
Duk sanda ka gan shi a goge yake, a wanke yake, a sharce yake. Saboda haka buƙata ta sa suka je gidan Ummu Ma'abadi. Saboda haka suka tambaye ta suna buƙatar za su sai nama da dabino. Irin kamar tashoshi ne wanda ya saba tafiya a jirgin ƙasa ya san irin wannan, akan yi tasha-tasha hakan nan ana tsayawa ana siyan kayan abinci. To ita Ummu Ma'abadin akan hanya take na fatake. Saboda haka suka tsaya a nan suna neman nama haka da nono da dabino. Ta ce ai babu komai, komai ya ƙare, muna cikin mugun hali na fari. Saboda haka nan ko nono ba za mu samu ba su yi, ta ce ba mu ba nono. Saboda haka nan ina awakinki ku tatsi nono, awaki an tafi da su kiwo. Manzo Allah ya ga wata akuya a ɗashe a jikin wato danga, tana kwance tana nishi da ƙyar, daga ƙashi sai fata za ta halaka saboda yunwa da kishi. An fita da ‘yan uwanta kiwo, ita an ta kasa tashi. Saboda haka ya tambaye ta, wannan fa? Ya ce wannan ai kaga halin da take ciki. Ya ce za mu iya tatsar ta, za ki ba mu dama? Ta ce wannan ɗin? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to ai ga ta nan, bismillah, an kun ga abin tatsa a jikinta. Shikenan manzo Allah ya sa suka ɗauko ta aka kawo masa. Yana ɗora hannu. To ita Ummu Ma'abadi duk wannan abu da ake, ashe bata taɓa ganin balarabe irin annabi ba, bata taɓa ganin halitta irin ta manzon Allah ba. Ga ta a tsakiyar Larabawa, ana kaiwa da komowa ta kan hanyar ta, mutanen Yaman, mutanen Nijar suna kaiwa da komowa zuwa ƙasashen ina ne, duk ta hanyar ta, amma bata taɓa ganin ƙiran mutum irinsa ba. Saboda haka ta shagaltu da kallonsa ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Ashe Allah ne za mu samu karatu a nan. To kuma abin da ya gigita ta, sai kuma aikinsa ya gigita ta. Wannan matacciyar akuya yana ɗora hannunsa a kai ya ce bismillahi, sai ta ga nonon ya zama kamar balan-balan ana hura shi, har ya hantsa ta yi girman da ƙafafuwanta suna bubbuɗewa. Saboda haka ya ce a kawo ƙwarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya soma jawo nono daga jikin wannan akuya busasshiya tana shirin mutuwa, ba abinci ba ruwan sha. Sai da ya cika ƙwarya ya baiwa, bai sha ba, sai da ya ba su su Abubakar Siddiqu da sauran 'yan tawagar nasa, kowa ya ɗaɗɗaka tukunna, sannan ragowar su ma'aiki ya shanye. Sai ya sake sa ƙwarya. Ummu Ma'abadin ta ga abu, ta ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Ta ga surar, yanzu kuma gashi tana ganin ma'anar. Saboda haka ya sake cika ƙwarya ta nono da wannan. Saboda haka ya ce gashi nan, naki ne wannan. Shi ke aka kama hanya aka gaba. Ba su ware ta ba, an gama. Mijinta yana dawowa da awaki, ya ji ya gama yawon sa bai samu komai ba. Ashe ya bar arzikin a gida. Allah da iko yake. Su abin da ake nema, abin da mala'iku, annabawa, duk auliya'u suke nema, kyauta aka kawo musu har gida. Huwal kullu minhul kullu. Saboda haka ya tambaye ta wannan fa, ta ce marra bina rajulun mubarak. Ta ce na ga mutum mai albarka, na ga mutum mai albarka, yau na ga albarka da ake faɗa ganin ido. To shi ne a nan sai shi Abu Ma'abadin Alkhuzai yake cewa sifihi li, siffanta min shi. To ka ji amfanin wannan kallonsa da ta dinga yi aka gigita ta da shi. To a nan ne aka fara samun karatun siffofin manzon Allah na zatin jikinsa. Take cewa ra'aitu rajulan zahiral wada'a mutaballijal wajhi hasanal khalqi lam tuzri bihi su'ulatu lam ta'ibhu thajlatun wa lam tuzri bihi su'ulatu wasimun qasimun Fi ainihi da'aju, fi ashfarihi waɗafu, fi unukihi saba'un, fi sautihi sahadu, fi lihiyati kathafatu. Ta ce a zajju a ƙaranu saboda gigicewa. Lam tu'ayinhu muqalatun minan nasi illa shaffa har ru'ubu wal hubbu. Manzo Allah ba a ƙaranu ba ne, a bulaji ne. Amma ta gigice sai ta ce a zajju kuma a ƙaranu. An gane ko? Take cewa a zajju a ƙaranu. Ta ce in samata fa alaihil waqaru wa in takallama samawa alahul baha'u. Ta ce ka annan manɗiƙahu wato hazaratun muzinna. Hulwal manɗiƙi lahu rufaqa'u yahuffuna bihi in takallama an satu li kalamihi wa in amara badaru ila amrihi. Kaga a cikin nan wannan dogon hadisin, dan hadisin yana da tsayi, mahshudu mahfudu, wa haka ta dinga sifar. To a nan aka so mu samun tsintar siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamun a zo a baje kuma hadisai irin hadisan su Hindu ibn Abi Hala yanzu, irin su hadisan Hassan da Husaini su zo daga wurin babansu Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Ummu Ma'badin ita ta fara buɗe wannan fannin na shama'il. Wannan abinda duk aka tattara ɗin nan gabaki ɗaya shine shi Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya dunkule shi a cikin wannan kasida da ake cewa a barkun bada na hawal marabi'i yalma. Da kullun da daddare sai an karanta wa shi Ibrahim ita. Wato yake cewa a barkun bada na hawal marabi alaihi salatu llahi thumma salamuhu. A barkun bada na hawal marabi yalma'u fa habli ra'an idh yalma'u albarqu yadma'u. Lama tabiwanin wai ka hinta sababatan waraqatan
إنسان الحي تاجه. تذكر أيام الصبا ويقل مدى ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
سقى الله أرضا في المدينة إنا فهد رحال في خلقي يرقع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ديار حبيب الله واو أمينه ديار بهات فالمرابط أجمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ديار لمن حمل الفؤاد بوده وتلقاه للقلب مرعى ومرتع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
ديار لآل الخلق خلقا وكلقة ديار لمن في الخلق يهدي ويمنع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشى.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وقد كان خير الخلق فخما مفخما وهيبة والمشي فيه تقلع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وأزهر علوم عدد العين تزدري بعين ما عند المدينة ترتع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
وأنجل عين آدم الجبر واسع الجبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
أزج وأقنى وجناه مجوف وليته كسا وسر موسع.
عليه صلاة الله ثم سلام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Wato alhamdulillah za mu ɗan fara nan, in ya so inda lokaci sai mu ɗora, amma lokaci kuma sai mu yanke a nan. Alhamdulillah. Wato shehu ya ce a bar ƙumbada na hawal marabi'i yalma'u fa habli ra'an idi yalma'u albarqu yadma'u. Wato a Shehu Ibrahim Fahimtarsa da manzon Allah ta bambanta da kowa. Irin sanin da yawa annabi, yanda ya san manzon Allah, wato ba a taɓa ganin irin wannan wato sanin ba. Shi yasa duk mai da'awar soyayya idan ya ji gaban Shehu Ibrahim sai ya koma mai son ya so, amma ba mai so ba tukunna. Yana dai so ya so, zai ga cewa bai kai muƙamin soyayya ba tukunna. Shi ne nan yake cewa a barƙun ba da na hawal marabi, wai shin walƙiya ce ta bayyana a katarnin wajejen gidaje na yalma'u take haskakawa? To fa habnim ra'an, ka ƙaddara ni mutum ne ya dima'u da yake zubar da hawaye iz yalma'ul barqu lokacin da walƙiyan nan ta haskaka. Yanzu misali, mutum daga ganin walƙiya hadari ya kan kama wal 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 wal, sai ya kama kuka yana zubar hawaye. Me ma'anar wannan? Menene ma'anar wannan? A ce mutum ya ga walƙiya tana walƙawa ya kama kuka, to me ma'anar wannan? Abin da ya sa shine wato yuzakkiru lil bidul wa tuzakkiru lil bidul barqul wa midul maganiya, yuzakkiru lil barqul wa midul maganiya haqiqan wa sal'an wan naqa wal awaliya. Ɗaya kenan. Yace falan waru wal alwanu war raqasu wal gina tuzakkiru arbabal basairi bil qutham. Wato duk wanda ya san manzon Allah, ko fitila ka kunna sai ta rikita shi, sai ta baza masu cikin annabi. Balantana a ce ga walƙiya, balantana rana ta huɗu, balantana ya ɗaga ido ya ga wata, ya ga sama, ko me ya gani to gigita shi yake a cikin manzo Allah. Saboda haka walƙiyan nan da ya gani sai ya ga kawai annurul makanuni, sai ga haƙiƙar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce yanzu wannan ko walƙiya ne ya sa ni kuka haka? Lamahata bi wahani, ya ce wannan walƙiya ka haskaka a cikin sa'ar dare. Waika Allah sarki, mamakinka hijita sababatan ka motsan min da bege wara karaka dan da gwaranyar hawaye sa'atal hayyi ya ta lokacin da dangi ke bacci. Tuzakkiru ayyama siba, kana tuna min kwanakin ƙuruciya wannan walƙiya, wahiya qad madar, gashi kwanakin ƙuruciya ta shuɗe. Idan da da ƙuruciya ta abin da na ji a zuciyata tashi zan yi na dinga daka tsalle ina rawa, ina girgiza, ina rawa, to yanzu ba za ta yiwu ba, jikin ba zai iya yin haka ba. Saboda haka sai na tuno da ina ma yanzu ne wato nake cikin ƙuruciya. Walam ya baka, yanzu kan ba abin da ya saura illa lau'atu, sai ƙunƙuna ta zuciya wa tawajju'u da ciwo na rai na abin da yake damun ran. Saƙallahu arzan bil Madina. To wannan walƙiya idan ruwa za a yi, to Allah ya shayar da ƙasar Madina da wannan ruwa. Inna hama haɗu rihalin, ni can ne wato ma'ajiyar kayana, can ce matuƙar tafiyata, nan ne nake kwance siddi, nan nake aje kayana, nan nake aje sandata ta tafiya, biyu harki ya kawa, nan ake ɗinke min ɓaraka. Diyaru habibillahi, gidajen masoyin Allah Madina, wa huwa aminuhu, wanda shine amintaccen Allah. Diyarun gidaje ne bihatul falma rafiqu, da dukkan rahamar Ubangiji ta tattara a can, ana ake samun ta a jima'u baki ɗaya. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbi, gidan wanda zuciya ta gigita da sansa, ta zama ba ta da hankali. Wato san manzon Allah a hakika a gurin masoyin idan bai haukata ka ba, wallahi tallahi imanin ka bai cika ba. Duk wanda san manzon Allah bai haukata shi ba, imaninsa wallahi bai cika ba. Shi yana cewa ma za alayya in junintu bi hubbihi wa qad sara min tahti walidun wa ashma'u. Ni ko me laifi na idan na hauka a cikin annabi? Me zai hana ni haukace a cikin manzon Allah? Bayan da albarkar haukan nan ne duk wani rikakken waliyi da ka sani, ballantana ɗan yaro a cikin ya kuma ƙarƙashin ƙafata, kai ka san su waliyan duk cire min hula suke, ba wani abu ne ya ɗaukaka ni a kansu ba, haukacewa ne a cikin annabi. Ba ni da hankali a cikin manzon Allah, ni Shehu Ibrahim.
Qad istasal mahabubu kulli wa jumlati wa awsalani wal ghairiyatu tawallati. Duk abin da ka sani manzo Allah ya tumbuke min shi, sai shi a gurin. Ban da hankali sai annabi, ban da tunani sai annabi, ban da ko shi nake so, shi nake tsoro, shi nake so, shi nake tsoro. A habuka ijlala, na so ka, na so ka Rasulullah, yanzu har tsoron ka ma nake ji. Shi Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Ba wanda zai wa mutum wannan sai Allah. Sai Allah shi ne zai wa mutum wannan. Haka Allah ya dube shi da wannan abin. Eh, diyarul liman hamal fu'adu kenan bi hubbi wa tazkaruhu, tuntuna shi mar'an shine a makiyaya wa martau, shine abinci lil qalbi ga zuciya. Ambaton manzon Allah shine abinci, shine shi yasa nake mamaki da na ji wani yana cewa wai ba wani abu ne ba na soyayyar manzon Allah ka kwana kana salati ko ka kwana kana yaban manzon Allah. Kuma gashi yana girmama shi Ibrahim, shi kuma gashi ya ce ko wakati wa sa'ati saratu li zikrihi salatan wa madahan min qad surtu jailama. Wai ai ciyarwa da ilmantarwa da wane ne su ake nufi, amma ka kwana kana yabon Allah sarki. Shi bai san kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala can din yake nufi ba, wancan din yake nufi. Yawa ka zauna kai tewa manzonsa kirari, to ba kamar ka. Kai tewa manzonsa salati, ba kamar ka. Kuma ko kiyama aka tashi kafi wancan din kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yarun liman li'alal khalqi, gida kenan Madina na mafi ɗaukakar halitta, kulikan a ɗabi'unsa wa kilkatan da kuma halittarsa. Diyarun gidaje ne liman yauɗi wayan na uba, wanda shi ne yake bayarwa, shi ne yake hanawa fi da halki a cikin halitta. Dan me? Saboda dukkan baiwar Allah tana tafin annabi. Mawahibu rabbil arshi daha Muhammadu wa ju'ilat mafatihu khaza'in al-ardi biyadi. A hannuna Allah ya sanya dukkan taskokin arzikin ku yana hannuna. Ta nan wanda ya samu ya samu, wanda ya rasa a nan zai rasa. Wa akramihim nafsa, mafi karamcin su rai, ba za ka samu karimi irin manzon Allah ba. In kana neman inda Allah ya aje karamcinsa, to a cikin manzon Allah ya aje shi. Wasu hiran hakan nan da sarakuta, wani sibatan da dangane, ba a taɓa yin sirikai irin na manzon Allah ba, ba a taɓa yin nasaba dangane irin ta annabi ba, za ta samu ba. Kakka ce min innamal karimu ibnul karim ibnul karim ibnul karim, annabi ibn nabi ibn nabi ibn nabi, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Ya za a yi ga wannan nasabar ka kwatanta ta da ta Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hakim bin dukkan waɗannan ba annabawa, wannan annabi dan annabi dan annabi. To ai malam, nasaba idan da a ce tun daga farkon ta har ƙarshen ta da annabawa ne, wannan kuma nasabar tun daga farkon ta har ƙarshen ta ba annabi ko ɗaya, amma a ƙarshe sai ta ƙare da manzon Allah Muhammadu Rasulullah. Wannan ta fi waccan. Shine maganar da ake. Wannan nasabar ta tike ne da wanda yake huwal kullu minhul kullu, baɗinan kuma wa zahira, wanda shi ne wanda duk ba shi ba juzu'i ne, shi ne kullu. Ita wannan nasabar da shi ta tike, to da wannan ɗin tafi dukkan nasaba ta duniya da lahira gabaki ɗaya. Kuma ya ce kullu nasabin wa hasabin munqati'un yawmal ɗauka da gaske. Wato abin nan ba na fata biyu ba, ana busan ƙaho dama kafin an tattashi. To ai da can shi ya sababin zuwan ka duniya, ko kai kai sababin zuwan sa duniya, yanzu ba haɗuwa kuka yi. Yawwa, ai wancan ta an tarwatsa ta. Amma duk ɗan manzon Allah zai tashi ɗan annabi ne, kuma duk sirikin manzon Allah zai tashi sirikin manzon Allah ne. Shi yasa Sayyidina Umar bin Al-Khattabi da ya nace ya dage, duk ya mance yana cikin asharatul mubashiruna, neman wasila yake da zai kama zuwa ga annabi. Da ya dinga fafatawa sai da ya aure sai da Ummu Kulsum, ya sai da Fatimatu Zahra, ya zama sirikin manzon Allah, ya tashi a sirikin annabi. Ai ba a kwatanta danganin manzon Allah da wani abu. An gane? Yake cewa wa ilma, Hakan nan ilimi wa adaba da ladubba, ya ce kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wat tadibi fil yatimi, wanda tun da ya taso har babu wani wanda ya taɓa ce masa yi kaza ko bar kaza, ba taɓa gaya manzon Allah wannan ba. Yawa zai gaya masa? Ai babu shi. Sannan kuma shi ba shi da ɗakinsa babu warƙa, ballantana littafi, ballantana littattafai, ballantana abin rubutu, tawada ko alƙalami, babu a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma babu carbi. In ka ce shi wurdi kawai yake, ha ba wala. To wuridin wa yake nema? Manzan Allah yake nema. Saboda haka da kai mai carbi da kai mai littafi, ga baki ɗayanku wato ‘yan nema ‘yan allazi wahidin ne. Ɗan kuwa ɗakin mawadaci ne. Saboda haka ba komai a ɗakin sai Annabi. Kuma dama shi ne huwal kullu minhul kullu, ba shi kenan ba, me zai yi? Babu carbi, ba takarda, ballantana littafi. Yanzu ka kawo komai malintarka, ƙarƙarinta a ga kantoci na littattafai a ɗakin ka ko? Har ma kai hoto a jikinsu kana malintarka. Shine darajarka, shine ɗaukakarka, shine ƙasaitarka, wannan karatun naka. Shi ko manzo Allah ba haka yake ba. Yawwa, da ilimin da adaban da hulƙan da hilkatan ɗabi'u na manzo Allah da halitta Allah. Darajarka, ina faɗa ina sake faɗa, shine abin da Allah ya maka na kyakkyawar siffa. Ba wai abin nan ba, ya baka kuɗi, kyakkyawar siffa ce, jamala ce ta Allah. Ya baka ilimi, kyakkyawar siffa ce, jamala ce. Ya baka sarauta da ɗaukaka a duniya, jamala ce. Ya baka jama'a, jamala ce. Kuma wannan abin shine darajarka. Yanzu gwamna ne in ya zo nan duk taron nan mun tarwatsa, ko ba haka ba? Ran da aka sauke shi, shi ma sai ya ta kansa. Ai dama wannan ne darajar tasa, ba ta gaske ba ce, raɓo ta aka yi. In kai mai haƙuri ne, haƙuri ne darajarka. In mai gaskiya ne, kowa ya dinga neman ka da mu'amala ko mai amana, ko ba haka ba ne? Saboda amana, saboda gaskiya. Tu'arrif sai ce kamalu wa ilmu, summa judu wa ismatu wa azmu wa hazmu bishaja'ati turdahu wa aqlun wa hilmu summa husnu siyasatin wa zuhudun wa sabrun. Ya ɗan tsakuro guda 12 daga cikin sifofi ƙudusai na Annabi, da ya faɗe su sai ce amma qadruhu laysa yu'raf. Kakka ɗauki wannan sifofin da muka faɗa su ne alƙadarin sa, a'a, alƙadarin ba za a iya sanin sa. An san wannan sifofin ba za, saboda haka baki ɗayan halitta shi manzon Allah shi ne a alwasharki a cikin komai. Wa atiqa wa akhshaw, shi ne mafi tsoron Allah, mafi nauyaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan me? Saboda ana a'lamukum billahi, ya fi kowa sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ne sai shiga ce fa kana khairul khalqi fahaman mafahama. Manzo Allah ya zamo cikakke ne a zatin jikinsa, kuma mafahama abin jin cikarsa ne. Yawa, don wani ɗin cikakken ne, amma kuma Allah bai masa tajalli na kwarjini ba, a ji cikar ba, ba za a ji cikar ba. An gane? Wa zuwa haibatin, nan kuma ya ce wa za haibatin, saboda haɗa biya kan labarin kana kenan. Ka gani ma'abocin kwarjini, wal mashi fihi taqallu, wato tafiya a cikinsa tattaki ne, ba jan kafa ba. Yawwa, daga kafa yake yana dire ta, ya ɗaga wannan ya dire ta, baya kusa da jan kafa ko kuma har haɗe tafiya. A shi zari'ul mishiyati ne alaihi salatu wasalam, tafiya ce ta ƙarfafa wanda suke cikin nishaɗi da karsashi. Wa azharu launi, in aka ce menene launin jikin Annabi, to su ma Larabawan sun kasa gane me launin nasu. Saboda haka kawai sai ba a ce abyadu ba, ba a ce ahmaru ba, ba a ce asmaru ba, sai aka ce azharu launi, mai hasken launi kawai. Kaga ba a ce fari ba, ba a ce jajajaja ba, a'a, mai hasken launi. Allah kaɗai ya san ya launin nasa yake, saboda in ya shiga cikin Larabawa fita yake daban. Ka san hadisin Dimamu bin Sa'alaba da ya zo Madina ya tarar da taron sahabbai a cikin masallaci, Ya leƙa ya ga, ya ce ayyukum Muhammadu, a cikin ku nan wane ne Muhammadu? Sai ce shiga masallaci, wanda ka gani huwa zakar rajulul abyadu almuttaki'u, wannan farin mutumin da yake a kashin gide. A cikin Larabawa ne fa aka ce farin mutum, su wani irin launi ne da su a cikin Larabawa? Can ma a Makka cikin Ƙuraishawa haka Abu Ɗalibi ya ce wa abyadu yustasqal gamamu bi waji, fari, in ji Abu Ɗalibi ba a cikin Ƙuraishawa, cikin Hashimawa, shi manzon Allah fari ne. To wai wannan farin wani iri ne? Sai suka ce masa azharu launin kawai, mai hasken launi, a da ajul aini, mai tsananin baki na bakin idansa, tasdari bi aini mahati, wanda idanu suke wulakantar da ido na ɓauna, tarta'u fil hamilati, da take kiwo a cikin sarƙaƙiya. Dan ita ɓauna Allah ya mata wani irin halitta na idanu, dama shi ya sa mata kwalli a halitta. Ɓauna tana da kwalli, tana da manyan idanuwa, wanda duk abinka idan tana kiwo a sarƙaƙiya ta ji motsi ko an taɓa ɗanta, in ta waigo ɗin ta dubi, to za a ga jamala da Allah ya ajiye a wannan. To sai wanda bai ga jamalar manzon Allah ba shine zai ga jamala a ido na ɓauna. Wa anjalu aini, mai yalwar idanu ne, a hadabu shafan, mai cikakken gashin gefen ido ne, wasi'un jabin rasulillahi, sannan goshin manzon Allah mai yalwaci ne, amma wal khuluqu awsaru, komai yalwar halittarsa ɗabi'un sun fi su yalwa. Domin me? Ba a taɓa ƙure haƙurin manzon Allah ba, zai yiwu ba kawai a ƙure haƙurin manzon Allah, ba zai yiwu ba. Yawa, ba a taɓa ƙure sadaukantakar annabi ba, a ce an ƙure shi yau dai gashi an ritsa shi an ƙure shi, ba a taɓa ƙure sadaukantakar annabi ba. Shi yasa ya ce wal khuluqu awsa'u. Kuma duk abubuwa sun faru wanda ya cancanta. Yanzu misali, ko dai kana ga Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wasallam, ka san babba ne, wa kana shi ma inda Allahi wajiha, Annabi Musa. Amma yaya dan Karuna so ɗaya yayi ma sharri. Karuna yayi wa Annabi Musa sharri na jamhuru na ƙazafi so ɗaya. Annabi Musa ya fusata da wannan abin. Saboda haka Allah ya fushi da fushin sai ce to ga ƙasa nan yayin da kake so da ita a kansa. Ya ce ya arlu kuzihi, damƙashi, ta damƙi ƙaurin, ya ɗauka abin wato kaman ba yi za a yi ba. Ya ce haba Musa, kuma kai ka san yadda muke da Allah, ka bari da Allah sai yana fusace, ya ce ya ardu kuzihi. Mausulatun abar sadarwa ce bi tafakkurin da tunani, wato ba wani lokaci da za a ce ga manzo Allah farigan ba komai a gabansa, kawai yanzu hutawa yake yana shaƙatawa, a'a ba wannan a gurin annabi. Shine abin da ake ce mutawasilul ahzani, mai madawwamin himmomi kenan, ba sa yankewa. Wa in kala, idan zai zance, qala al-fasla, yakan yi rababban zance, wal haqa yarji'u, sannan yana mayar da gaskiya ne. Wa yanzuru lahazan, yana kallo da gefen ido, wannan kinaya zuwa ga kunyarsa kenan. Wa huwa lil ardi galiban, yawancin kallonsa zuwa ƙasa ne. Ya suƙu sahaban, a cikin tafiya sahabbansa suna gaba, wal mala'iku tatba'u, mala'iku na biya a baya. Wajidu rasulillahi, wuyayen manzon Allah, yushbihu, yana kama da dumiyata, wato idaniya ta su, wato wuyaye na sura. Idan farraqa al ash'ara, idan ya raba gashin kansa ya gudu, sai kaga kwanyar tana bayyana, wayar ma'u yana haske. Wakan lu'lu'il makanuni wal miski arquhu, gumunsa kamar lu'lu'i wanda yake rafaffe ba a buɗe shi ba, wal miski kamar kuma al miski. Fa misla rasulullahi lam yahza majma'u, ba wani taro da ya rabauta da irin annabi. Mai taro idan za a ce ga baki ɗaya ga annabawa da mala'iku a nan, nan kuma manzo Allah ne shi kaɗai, wannan taron ya fi wannan. Wa ahlamu khalqillahi, mafi haƙurin, in kana so ka ga alhalimu, sarkin haƙuri, to annabi shine ahlamu khalqillahi. A adalu khalqihi, mafi adalcin halittarsa. Yanzu malam, a mafi adalcin halittarsa, wato babu wanda ya ci akan shari'a irin manzon Allah.
Ta yi masa daidai, ya yi mata daidai. Haɗibu bin Abi Balta'a ta sahabi ne na ma'aiki. Manzo Allah yana shirin zai fita fito Makka, ta zai yaƙi Makka. Ya rufe wannan labarin ana ta ɓoye shi. Baya so mutan Makka su ji ɗuriyar abin da yake ciki. Haɗibu sai rubuta wannan labari ya aika musu. Me ake cewa wannan a ƙa'ida? Cin amanar ƙasa. Me hukuncinsa? Kisa. Shikenan Haɗibu nan ya rubuta takarda ya baiwa mata ta tafi. Sai Ubangiji ya gaya wa annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to an rubuta wasiƙa da sirrinka a cikin aikawa da Qurayshawa. Yana hannun wata mace tana wuri kaza, tura a karɓo. Ya tura Ali ibn Abi Talib da Zubair ibn al-Awwam, ku je ku samu akwai wata mace abin nan ya sunan wurin ne, ku same ta a gurin, ku karɓo takarda a wurinta. Suka je suka samu matar. Saboda haka ke takardar da aka baki daga Madina kawo ta nan. Za ta yi wani mutsu-mutsu ta ce babu ta ba wata takarda, ce kin ga ko ki ba mu takardar ko sai mun kashe ki tukuna sannan mu bincike ki. Ta ga abun na yi ne, ta ce to shikenan. Ta zaro takardar ko a cikin gashinta ne ko a cikin kayanta ta ba su. Da aka je sai gashi a rubuce daga Haɗibu zuwa wane da wane, ga abin da manzo Allah yake shiri kuma ya fi ƙarfinku, in ya zo zai gama da ku, kaza kaza da sauransu. Ya rubuta, ga Haɗibu a tsaye, ga sauran sahabbai a tsaye, kuma labari daga Allah ya zo, gashi kuma a rubuce. Sai me ya rage? Wace shaida ake nema? Ai sai aiwatar da aiki. To amma ba haka shari'arsa kuma ta ce ba. Labarin fa daga Allah ya zo, ita kuma shari'a ta ce wanda aka tuhume shi da wani abu to yana da magana tukuna, sai an ba shi dama ya yi magana. Saboda haka bai koma kan cewar ai Allah ne ya faɗa ba kuma gashi a rubuce, a'a, sai ce ya Haɗibu ma haza. Haɗibu me kenan wannan? Shine a adalu halqihi kenan. Yanzu malam ko shehinka ne dai ya ce maka wani mutumin banza ne, ka tsaya ka saurari wani magana? Ai kawai in na gama aiki ne gama mara aiki za ka yi. To wannan Allah ne tabaraka wa ta'ala ya faɗa, amma saboda cikar adalcin annabi sai da ya waiwaye shi tukunna ya ji ta bakinsa. Ya kaga annabi Dawuda, ɗaya daga cikin mala'iku ai yana cewa inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una wa li na'jatun wahida fa qala akbilni hawa azani fil kitabi qala laqad zalamaka, ya cuce ka. Mu kai ce kai haka aka yi. To ai babu kamili, al-insanul kamilu sai annabi. An gane? Adalu khalqi minan nasi asha, mafi baiwa daga dukkan mutane, bal minan nasi ashjau, mafi sadaukantakan mutane. Alhamdulillah, nan za mu kwana saboda abin yana da tsayi, gashi kuma lokacin mun riga mun cinye shi. Muna fata Ubangiji amfane mu da abin da muka ji. Ko kuwa? Sayyidina Muhammad لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ‘Yan uwa, wato babban mazahari abin da yake nuna soyayyar mutum da annabi, babban abin da yake nuna soyayyar mutum da manzon Allah, san masoyan annabi. To shi kan manzon Allah a ya fi ƙarfinka, shi Allah ne fa yake son sa, Allah ne yake son sa. To kai babban abin da zai nuna soyayyarka da manzon Allah, san abin da duk yake da alaƙa da annabi, hususan na farko masoyansa. Ka fi son garuruwansa akan duk wani gari, ka fi son ‘ya'yansa akan kowane ‘ya'ya, ka fi son littafinsa ne, waye littafin annabi? Alƙur'ani, akan kowane littafi. An gane? Idan baka so masoya manzan Allah, ko kai ka ce ba ruwanka da masoya annabi, ko ka ce ba ruwanka da kowa sai annabi, to su waye kowa? Shi manzan Allah ai ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Ai manzan Allah fada ne, fada ne, ka gane?
Duk abin da ya shafi fadan nan sai ka so shi. Saboda haka nan idan ka ji an yi zancen, idan ka ga muna girmama irin su Alƙali Iyad, irin su Busiri, ba wani abu saboda abin da suka yi wa Annabi. Idan ka ga muna girmama su Alfazazi da sauran muna saboda abin da suka yi wa manzon Allah. Idan ka ga muna ambaton Shehu Ibrahim muna girmama shi, shi muka samu, shi ne rabonmu a cikin gwarazan masoyan manzon Allah. Kuma wannan aikin da muke yi shi ya nuna mana shi, shi ya nuna mana shi, ya yi fana'i da manzon Allah, ya kuma koya mana yadda ake wa Annabi hidima. Kuma ya ce ƙadista sanar mahabubu kulli wa jumlati, babu sauran wani abu a cikina ga baki ɗaya, zahiri da baɗini, manzo Allah ya tumbuke shi sai shi a gurin kawai. Kuma ya ce muradi kaunin Mustafa aina aini, ba ni da muradi sai a ce yau ba Ibrahim kawai, sai manzan Allah a gurin. Muradi na ke, in ba haka ba kuwa fa mauti biyu wanda na mutu. To saboda haka wannan shine ma'ana idan ka ji ana son wato masoya manzan Allah, reshe ne na son manzan Allah, kuma mabayyana ne na son Annabi. A rani uhibbul urba wa sahabu jumlatan wa alan wa ansara, saboda me yake li hubbil muzammili, kazalika min hubbihi hubbi lidaibatin wa ummil qural badaha ala kulli manzil, kazalika min hubbihi hubbi tilawatan, ko tilawar alqur'ani da nake san manzo Allah ne yasa nake tilawar qur'ani, saboda littafin sa ne. Mun kowa na da littafi, manzo Allah ba shi da wani littafi sai qur'ani. Makka da nake zuwa, wallahi ni ba soke farali nake zuwa ba. Wa zurtu ishtiyaqan lam kisala, ba ko an ce min walillahi ala nasi hajjul baiti ko ba a faɗa ba, zan tafi. Abin da yake jana shauƙin ishtiyaƙin manzon Allah, kuma ya nuna a aikace. Akwai lokacin da Shehu Ibrahim ya wata tafiya ya samo dukiya mai tarin yawan da ba a taɓa samun irinta ba a Kaula. Ya zo da ita, wani mutuminsa a nan Kaula yake ba ta. Da ya tashi sai yake nuna maka yanda wanda ya ci nasara abin da ya kamata ya yi shine ya ƙasa. Sai sun koyar da kansa ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, har sai da ya zamana wato goshinsa yana shafar kuciyar sibi. To ka ji wanda ya nasara, to sannan ake neman yin ƙasa a gurinka. Dan ba siffar ka ba ce. Yawwa. To ya kuma tambaye su me kuke son zan muku? Ai a zato dai kamata ya ce ai ko gididdiba mu kai kai daidai. Ai na sai ce ala tasriba alaikum al-yawma. Irin zancen Yusuf zan muku, ba a zargi a kanku kawai, ku ba ku da matsala da ni kwata-kwata, duk abin da kuka yi kun sha. Ya je Ɗa'ifa, kun san abin da aka yi masa. Ubangiji ya fusata, ya turo mala'ika a yi abin da za a yi. Shi ko manzo Allah bai fushin ba. Ya ce a rabu da su, ya rage ina sa rai na samu nawa a cikin koda zuriyarsu. Shi yasa ba a taɓa ƙure a ce wai wata ɗabi'a ta manzon Allah a ce an ƙure ta ba. Shaja'a ne, haƙuri ne, gaskiya ne, amana ce, ko wani tsanani a shiga tsanani ya raki. A ina ba Annabi ba. Wasu yanzu bin wasu da ko ba wasu. An gane a zaccu. Gashi mai matankwarin gashin gira, wato nan cikar gashin giran ne. Wa aƙana mai maɗaukakin gorar hanci ne alaihi salatu wassalam. Wajen huɗa hagu da waro, sannan fuskar manzon Allah ta fi kusanci da kewayo akan a ce tsayi zororo haka. Walhiyatuhu kathan, sannan gemun ya manzo Allah haɗaɗɗiya ce, ba a cibir cibir take ko a watsa ba haka. An gane haɗaɗɗiyar gemanya yake da ita, cikakkiyar haɗaɗɗiyar gemanya. Wa sadrun muwassau, sannan ga ƙirji yalwatacce hissan wa ma'ana. In ka ga ƙirjin manzo Allah, ka ga ƙirjin namiji. Banda kuma abin da Allah ya ajiye a cikin ƙirjin, don kun sani imani ga baki ɗaya Wato gaba gare shi 70 da tsirari da aka ɗauko shi na fadar Ubangiji gaba ɗayansa a cikin zuciyar manzo Allah aka dube shi. Ba saura. Kowa sai dai ya samu daga nan, duk wanda kaga ya samu imani to an dubo shi da wannan zuciyar ta annabi ya samu wani rabo. An gane? Haka hikima ga baki ɗayanta shi kenan, komai kenan. Imani da hikima aka ɗibo aka biyo shi sa wa sadrun muwassa'u. Wa man kibuhu a azim bihi, kafaɗarsa mamakin girman kafaɗar manzo Allah ka tafawo kada ala ta qawmun idza jalasu, ba yanda za a yi ka ga manzo Allah a zaune a cikin mutane ya nutse a cikin su, ko da taron su waje ne dogaye. Kaga shi manzo Allah ba za ka gan shi ka ce kaga dogon mutumin nan ba, laisa bi tawili da umar gadi, ba haka yake ba. Amma kuma da zai shiga cikin dogayen sai ka kafaɗinsa sama da nasu ga baki ɗaya. An gane? Wai za mu hobe famu mai gwaɓaɓen ƙasusuwa ne, ba shi da siraran gaɓaɓe. Wa rabu'ul qaddi ɗaha, sannan ɗaha manzon Allah kenan mai matsakaicin diri ne, almuraffau abin ɗaukakawa akan dukkan halitta. Kaza abidun ablun, hakan nan ƙwanjin manzon Allah gwaggwaɓa ne, wa ablun zira'uhu damatsansa gwaɓaɓa ne, murahabu rahatin mai yalwar tafuka, walal waru tasda'u ko talma'u, wato hasakai ne suke walƙawa a zatin jikinsa, wani irin haske wanda shi hasken yana walƙawa har zuciya tana ganinsa, wanda kake ganinsa kuma a jikin komai da komai. Haka hasken yake, wani irin haske ne. Wasa'ilu a garafin gashi mai zarazaran yatsu, wa gairu mushaggabin ba mai tsayi ba ne ƙerere. Wannan fa wato siffa ce ta manzon Allah, haka Allah ya ƙera shi saboda ya farlanta kaso shi, saboda haka bai masa wata siffa da za a ce kashi ka gan shi yayi amma ina ma kaza, babu wannan ko ɗaya a tare da manzon Allah, saboda sansa wajibi ne, kuma Allah bai yarda da lamba biyu ba a cikin sansa sai lamba ɗaya. Haka yake, duk aiki Allah yana karɓa gwargwadon yadda ka zo da shi. Kai ƙari'i ya ce allazi ya qara'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safwatil kiramil barara, makarancin alqur'ani gwani yana tare da wato managartan tsarkakan bayi na Allah, makarancin qur'ani gwani. To kuma wallazi ya qara'u alqur'ana fa huwa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaqun, shi kuma lahu ajrani. Mai karatun Qur'ani bai iya ba, da ƙyar yake haɗa baki yana tatata a cikinsa, shi ma Allah yana son sa aka ya karɓa, kuma zai ma bashi lada ninki biyu. Ninki biyu zai bashi na wahalar da shi da Qur'anin da yake yi, da kuma karatun, haka zai bashi. Kaga an yarda da tatata a cikin karatun Qur'ani, to banda a soyayyar manzon Allah bai yarda da tatata ba. Kai ka san yanda mahaifa suke uwa da uba, abin da za a ce ka so shi sama da su, in baka san wannan ba, ka san yadda ‘ya'ya suke, ba ƙaramin masifa ba ce a rai ‘ya'ya. Shi ba wani amfa, yawanci ma wahala kake da shi ɗan kai taɓa ma wahala, amma ba ƙulaficinka a duniya irinsa, ba wanda kake so kai ka mutu ma shi ya rayu irinsa. To fa sai ka so manzon Allah, sai Allah ya ga kana son annabi fiye da shi, sannan zai yarda. Kaga dai a taƙaice sai ka haukace a cikin soyayya. Yawwa, idan ba soyayya kai ta hauka ba, kuma sahabban manzon Allah su suka koya mana haukacewa a cikin san annabi. Domin ai shi ina faɗa kuma mun ta karantawa a cikin hadisi a cikin komai, sahabban nan ne mutum yanzu da safen nan zai baka rabin gidansa, rabin gonarsa, rabin kantinsa, matansa ma ka zaɓi wacce kake so ya ce ya sake ta ta yi idda ka aura. Amma an jima kaɗan idan manzo Allah ya kurkura bakinsa da ruwa, zai fito da shi daga bakin, ya ga ka zo gurin bangaje ka zai yi. Ai wannan kaga a mizani na hankali ai bai ba. Malam gida fa ya baka, gona ya baka, kanti yanzu kamar barka barka ɗin nan.
A ce ka raba ka bai wa mutum. Alhaji Aminu, kuma sannan ruwan kurkurar baki. Amma alhamdulillah muna gode wa Allah, ina ganin Alhaji Aminu zai haka yanzu wallahi. A ce dai ga ruwa daga bakin annabi. Akwai wani abin da yake da darajar da ba za ka sai wannan ruwan da shi ba? Ai babu shi. To a ɗauran kama mana a baka ruwan. Ba zancen dukiyarka ba. To haka sahabbai ne suka koya mana wannan soyayya ta manzon Allah. Yake cewa fidaka abi wa ummi. To abin ya wuce, ko fidaka nafsi ya rasulullah, abin ya wuce hakan nan. Bacci manzon Allah yake alaihi salatu wasalam irin baccinsa. Amma kaga Abbadu bin Bishr aka dinga harbinsa da kibiya, yana kusa da manzon Allah ya ƙi motsi ko ya ce wash, saboda kada ma'aiki ya tashi ma'aiki daga rintsawarsa da yake yi. Sai dai su kashe shi a gurin. Abbadu bin Bishr. Kuma na sha gaya maka wato kisar Abu Dahda. Abu Dahda wata itaciyar dabino guda ɗaya manzo Allah yake son ya mallake ta don ya baiwa wani maraya ya haɗa cikin gonarsa. Wannan itaciyar dabino ko ta wace ne, oho, wannan irin mutum aka doke shi. Manzo Allah yana son itaciyar ta yake bayarwa. Aka yi, aka yi, aka yi da shi yake bayarwa. Anya kuwa wannan ba cikin sahabbai yake ba. Abu Dahdahi da ya ga yadda manzo Allah yake son wannan itaciyar ya haɗe ta a cikin gonar marayan nan. Yana da gidan gona da itatuwan dabinai a ciki sun fi 500. Da gidansa inda iyalinsa a nan suke ciki, da iyalinsa da 'ya'yansa, yana da gida a cikin gona. Ya ce da mutumin nan, za ka siya min da itaciyar nan da gona ta? Sai ji kamar dan ba wanda bai san gonar Abu Dahda ba. Ya ce, ana ni fa ba wasa nake ba, ina son ita. Ya ce kaga da gaske nake siye zan yi wallahi. In za ka siyar min zan siya, kuma da gona ta zan siya, da abin da duk yake cikinta. Ya ce to bismillah na siyar din. Ya ce alhamdulillah. Ya tashi a guje tafi ce ya ummar Dahda, ke wance fito daga nan. Na fito na je ina? Ya ce gona na siyar da ita, ki fito kawai. Allah kaɗai san da za mu je. Na siyarwa da Allah wannan gona, saboda gona yanzu mallakin annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ya ba da wannan gonar da gidan gonar da komai, ya fidda matarsa da ko haya ya kama oho. Ya karɓi wannan itaciyar ya baiwa manzo Allah, manzo Allah ya mallaka wannan abin. Ashe Allah sarki Abu Dahda. Wato da Allah ya so shi wannan aikin da ya yi, ai bai ƙara wata 4 a duniya ba. Allah ya ga karrama wanda zai mar duniya ba ta iya ɗauka, sai aka janye shi. Da kansa manzo Allah ya fito a kan dokinsa, ya fito ya yi masa sallah, yana cewa kam li Abi Dahda min izkin mu'allaqin fil janna. Ina mamakin yawan dabinan da nake gani na Abu Dahda a aljanna ne. Ina mamakin su. Da annabi sallallahu alaihi wasallam. To su sahabbai su suka koya mana wani abu na sha'anin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma me zai hana su annabi sun ga abin da suka gani. Nana Aisha wata ran ta ga manzon Allah yana zaune yana gyaran takalminsa kamar yadda za mu ji na yakhsifu na alahu. Yana gumi. Kamar yadda nake ga ma manzon Allah aya ne a cikin gumi, yana da yawan gumi alaihi salatu wassalam. Amma gumin ba irin na normal bashariya ba ce. Yawwa, don gumin ƙyalli yake kamar azurfa, kuma ƙanshi yake kamar turare, kuma ɗiga yake haka ɗik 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 ɗik. Allah ya nuna wa bawa ko a cikin mafarki ya ga haka. Da mazaunin saurayi wa shaykhan qad alahu mashibu, ballantana yanzu da na tsufa duk farfara ana furfure, in ban kai buƙata ta wurin annabi ba ana lalace. Shine ai yake faɗa. To shine sai muka duba sai muka ga wasu baitukansa da yayi tun yana ɗan matashin yaro. An musu kayan sallah, ka san Shehu yadda ka gan shi da wannan adan haka fa yake tun da tasowarsa.
Kayan sai ba su yi masa ba, kayan ke so masu kyau, rangada ranga. Sai yau manzo Allah baitoci, ya ce: "Ala faksu ubaidan bana uryan qubailal idi ya muhtara Adnan." Ya zaɓaɓɓen 'ya'yan Adnana, ka bai wa ɗan bawan nan naka, wannan baran naka, ka ba shi kayan sallah. Wannan kayan ba su ba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Sheikh Malam Zubairu Madagawa kenan.